Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake wannan style da yake kan farkon wannan bidiyo, wannan layukan da aka yi a saman, yadda ake ɗinka su. Duk da mun riga mun yi bayan rigan, mun riga mun yi bidiyo yadda ake yin bayan, amma kamin da farko, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ke wannan channel namu mai albarka, so muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a mana liking kuma a mana sharing. Sannan masu son su koyi ɗinki daga farko ko ƙwarewa akan ɗinki ko yadda ake style kala-kala, sai a neme mu a lambar wayar mu da ke kan wannan bidiyo, 07063797571. To, wannan riga zan yi straight fitted gown, fitted gown, fitted gown mai pieces, fitted gown mai pieces. Na riga na yanka ta, na haɗe ma breast cup. Kun ga breast cup ɗinta sama, wanga breast cup ɗin ainihin yadda ake noma breast cup ne na noman riga. To, ita ma wannan gown shi za a yi mata. Yawa, wannan saman rigar kenan, har saman rigar kenan. Na riga na samu yadi. Yanda ake sa yadin, bayan an yanka breast cup, an sa breast part, kamin a haɗa lokacin ne za a ɗauko yadin a shafa shi akan kowane, da wannan na gefen da wannan da wannan, akan shi za a shafa su, a take su da tela sai ya daidai. Sannan sai a zo a haɗa breast cup, sannan sai a zo a yanka wuya, a yi landing. Yawwa, wanda bai san yadda ake wannan ba kuma, shi ma mun yi bidiyo yadda ake sa irin wannan net ɗin gaban breast cup da sauransu. Sai a je a nema a cikin bidiyon mu na YouTube ɗin, akwai bidiyo da muka yi akai. So wannan sama rigan kenan, saura gaban rigan ƙasa kenan, wanda yake da shape ɗin skirt. Kun ga kamar gashi, wannan shine gaban rigan, shine gaba ga nan, kamar sun ga nan kamar skirt ko kamar skirt pieces, amma ba skirt ba ne, fitted gown ce mai pieces. Na riga na haɗa ta, na yi landing, kun gani ko? Na yi full landing ɗina, na ƙare. Yadi, za a sa yadi a nan ƙasa. Bayan an sa yadi a saman wancan breast cup ɗin na sama, to a nan ƙasa ma za a saka yadi, misali kamar haka. Na riga na saka. Yawa, misali mu ce nan gefen tsawon sai ya kai inci 9, amma idan kun so shi na kai 10 ko 11, ba damuwa. Nan sama muradi nan wanda na sa ya kai inci 4 da rabi, to kuma idan kun so zai kai inci 5 ko 6, ba damuwa. Ni wannan a yanda zan yi shi kenan. To, bayan an yi wannan, za a ɗinka yadin ta nan, a ɗinka shi haka, sai a birkito shi ta nan, a ɗinka shi yadin nan shi na kallon nan, sai a ɗinka nan, sai a birkito shi ta nan don ya zama ya ɓoye ɗinkin nan. Gani ko? Wannan kawai na shafa shi ne a sama. To, bayan nan za a zo ɗan tsakiya, a ɗan yi alama ta tsakiyar skirt ɗin. Wani rigan yadda ake yanka ta kuma shi na a cikin bidiyoyinmu, yadda ake yanka fitted gown da pieces, ko ba kawai yadda ake yanka skirt, amma akwai bambanci tsakanin skirt da wani, saboda akwai inci 3 a nan daga kunkuru, daga underbust zuwa kunkuru, ko daga waist, ko daga ƙarshen half cut zuwa kunkuru, akwai inci 3 ko inci 2 da rabi. To, akwai su a nan a cikin nan. To, yadda yake so, wanda ke so dai yadda ake yanka wannan riga, sai shi duba a cikin YouTube akwai bidiyo yadda ake yanka fitted gown mai half cut. Yawa, to bayan an yi nan alama tsakiya, shi ma ga rigan ita ma nan tsakiyar a zo a yi alama. Kun gani ko? Nan ma sai a zo a yi alama. To, yanzu za mu zo mu haɗa su kamar haka.
Kun ga zan haɗa su, za ku ga kamar wannan ya ɗan yawa saboda wanda ne bai haɗa skirt ɗin ya ɗibe shi da yawa, shi ya samu ga ya ɗan na haku ɗin ya ɗan gota, amma ba damuwa ba ne. Zan zo mu haɗa da mu ɗinke shi. Misali sai a yi haka. Ko wannan alama ɗin za ta yi daidai da wannan alama. To kun ga yanzu mun haɗe ko? Kun ga yanzu mun haɗe. Kun gani ko? To yanzu sai waɗannan layukan wanda su ne muhimmi na bidiyon. Akwai layi guda biyar ko? Nan akwai layi ɗaya, nan tsakiya layi ɗaya, biyu kenan, sai nan layi ɗaya, uku kenan, sai guda ya fito daga cikin nan ya biyo nan ya zo shi ma nan, huɗu kenan, sai guda kuma ya zo daga nan sama shi ma ya yo nan. To yanzu sai mu ɗauko atamfa mu yanka wa'annan layukan. Sai a kula atamfa da za a yanka a nan a gicci atamfa haka, kun ga na atamfa ko a haka za a yanka, saboda ana son ya da shi shakin. In aka ce a yanka shi tsaye haka, to ba zai kyallen ba zai lankwasa yadda ake so ba. To za a yanka shi ne kamar yadda kuka ga na naɗa atamfan nan, kamar yadda kuka ga kun gani da na yi mata ko kun ga da na yi mata. So kamar haka za ku zo ku naɗa atamfan, kun gani ko? Sai a zo a lankwasa kamar haka, za a yi layuka guda biyar ko? To kun ga wannan da na ɗiba yanzu, mu auna inci, mu auna su, ina so in ɗibe su complete ko yan ban da guda saboda kun gani ko? To yanzu sai a yi haka a cire faɗinsu. Faɗinsu tun farko in ana so su yi faɗi da yawa, amma kasu faɗin da su faɗin da yawa ba zai shi da kyau ba. A ɗebe shi kamar inci 2, kun gani ko? Kamar inci 2 kamar haka. Kun ga wannan layi biyu kenan ko? To za a ƙara azawa, a ƙara yanka wani. Sai a ƙara yanka wani shi ma again. To kun gan su nan, kun ga layi nawa kenan? Layi huɗu kenan ko? Cikin su akwai wanda zai yi layi biyu. To yanzu nan guda huɗu kenan, a guda biyar ma ko? Biyar ma na yanka su guda biyar, kun ga su guda biyar. To kun ga yadda na yi su, yadda nake magana kun gani, kun ga ina ɗan shakin ko? Suna shakin, suna jiya ina sashi, amma ina saɓar inda an yanka shi tsaye ne to ba zai wani shakin nan ba. To sai a ɗauko guda, a ɗauko rigan misali a haka. Kun gani ko? To sai shi na farkon za a zo a ɗinka shi sama kawai, kun ga kamar haka, sai a zo da haka. Kun ga na farko kenan, kawai sama za a ɗinka shi. Ana ɗan ɗinkawa, ɗinkin zai da ƙerariya, kada shi kama gocewa. Ana ɗan ɗinkawa, ana bin, ana ɗan ja kaɗan kaɗan, ana ɗan jan shi yadin kaɗan kaɗan saboda ya tanki da kyau da kyau da ake buƙata. Kun ga wannan gefe ɗaya kenan ko? Sai shi nan kuma sai a raba a laƙwasa wanda ba ɗayan ƙabe dai faɗin ƙyallen zai dawo ƙila aƙalla inci 1.5 ko inci 1 ma. To kun ga yanzu mun yi layi na farko ko? Kun ga yanzu layi na farko. In kuna so zai iya fin wannan faɗi sai ku yi ƙara irin faɗi. Yanzu wanga an yi layi na farko kenan, kun gan shi.
To yanzu layi na biyu. Layi na biyu shi kuma za a ɗauko shi daga nan tsakiya kamar haka. Kun gani? A bi mu da kyau a ga yadda ake tafiyar da wa'annan layukan. Kun ga nan ya zo da faɗi, amma nan kuma sai ka macewa. Nan zai zo mace ne complete ɗinsa. Shi nan gaba ɗaya zai mace ne. Kun gani ko? Kun ga nan ya mace. So kun gani? Shi ma za a lankwasa shi amma haka ne da aka nuna muku. To kun ga layi na biyu kenan an ƙare su. Sai wangan layin na uku. Layi na uku shi kuma zai hau wannan ne, zai kulle mahaɗar rigar, mahaɗan breast cup da ƙasar rigar. Layi na ƙarshe zai kulle, layi na uku zai kulle su. Kun kamar haka. Za a rabi ya hau skirt, rabi ya hau half coat ɗin. Kun gani ko? Yawwa, to kun ga yanzu wannan ya kulle, kun ga yanzu ma gaba ɗaya ma haɗa ta ɓace ko? To yanzu sai wannan layin, yadda ake ɗinka wanga layin shine almuhim. Wanga layin na ƙarshe kenan, ko na ƙarshen huɗu. To yanzu nan ne bayani yake nan wajen, saboda wanga ƙyallen mun wani ƙyalle ko kuma ana buƙatar ya ɗauko daga nan ya zo haka, ana son ya shigo tun daga cikin nan kamar haka, kun ga sai ya zo. To sai a duba yadda za mu yi shi, shi ma kamar yadda ake sauran kawai ana da aiki kamar haka. Kun gani? Idan an zo da wajen breast cup sai a mai da breast cup ta ciki kamar sai a mai da breast cup a bisa haka, saboda kai ya je ya game da landin. Kuma ana yi ana kula da landin, kada ya je landin ta ƙasa hizami hizuke. Shi wannan nan ma gaba ɗaya ƙasan shi zai hau breast cup. Kun gani ko? Ana yi ana yi gyarawa. To shi ma dai kamar sauran. Kun ga yanzu wanga shakin, wanga kuna da aka yi inda an yanka shi a dogon kyalle ne straight bai da shakin, to ba zai haka ba, wannan ba zai yi wanga lankwasar da aka yi ba, zai ta tamuke. Amma yanzu da muka yanka shi a jilme ɗin nan a yadda a tsaye tsaye, kun ga sai ya ba da shakin, to yadda aka yi da shi zai tafi, saboda akwai kamar an yi kamar na iya yankan hijab yadda ake yanka angul. Yauwa, to kun ga yanzu mun ƙare wannan, kun gani ko? Kun ga yanzu ya lafiya, kun gani yanzu inda ƙyallen da muka amfani da shi, inda ba mu yanka shi a yadda da muka yanka shi nan ba, da ba zai haka ba. To yanzu kuma sai wanga layin na gaban, shi kuma wanga layin za a ɗauka ɗauki ne daga nan.
Shi kusa da ɗauko shi kuma kawai za a shi kamar haka ne. Kun gani ko? Shi ma zai hau breast cup. Shi ma za a dame bai a mai breast cup ta ciki kamar haka, saboda ya mai shi haka shi zalen da kada ya kama can ƙasa. Kun gani ko? Kun gani ko? Kamar yadda muke ba da shawara ga masu neman ƙwarewa, to ku dinga, idan aka muku ɗinki, to ku dinga amfani da bidiyoyin mu na YouTube. Ku ɗauko bidiyon mu ku duba kila wani style da kuka yi, sai ku kalli bidiyon ku zo ku yi style da ainihin yadda yake. To insha Allah in dai kuna wannan, to insha Allah a wanda aka ba ɗinkin da ya tashi zai sannan kuma idan kun ɗinki yau, to a ɗan sati guda ko sati biyu ana yin shi, ana yawan yin ɗinki. Kun ga shi daga nan har an goge da shi, shi kenan wannan style ɗin ya zauna cikin kai har abada insha Allah. Da an yi shi so ɗaya, so biyu, so uku aka yi sati ko fiye da haka ana yin sa, to ɗinkin ya zauna cikin kai kenan. To kun ga yanzu wanga style ɗin mun riga mun ƙare shi, kun gani ko? Yanzu kun ga shi kenan. Yanzu kawai za a haɗa rigan. Kun ga da shi wannan style ɗin yake. Wanda kila idan kun ga dama kuna iya ku jera stone cikin nan, zai ba da ma'ana, zai yi kyau a jera stone a jijjera, ba a jera ya kyau, nan ma a jera mishi zai yi kyau. Amma ni style zai ci kuɗi gaskiya, don ni wanga style, wannan ɗinkin ina yin shi ne a ₦6,000 wanga ɗinkin. Amma kun ga ai yadi nisa nasa ƙaramin yadi ne ko ba babban yadi nisa ba. Inda babban yadi nisa zai kai 10,000. To ƙaramin yadi nisa wannan yadi duka yadi shi a ne inda muke yadi shi 600 yake. To yanzu wannan shine gaban rigan, hannun rigar gashi pencil hand ne na yadi, pencil hand ne shi ma na yadin. Kun ga hannun pencil hand ɗin. Sai bayan rigar, shi kuma bayan rigar shi ma gashi kun ga yadda yake, kun ga da bayan rigar yake ko ga nashi abin nashi sai Zaria kawai za a sa. Wanda wannan Zaria mun bidiyo yadda ake yin ta, mai son shi bidiyon ya duba a cikin channel ɗinmu. Akwai bidiyo yadda ake yin style ɗin Zaria bayan, za ku ma ga hoton wannan akai, sai ku play za ku ga yadda ake yin wannan zariyan bayan. Yanzu kawai zan haɗe rigan in sa hannuwa, shikenan an gama. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan kamar da faɗa a farko, masu son koyon ɗinki sai su neme mu a lambar wayar mu da ke kan wannan bidiyo. Assalamu alaikum, sai mu sake sadar da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.